Ashe mata da yawa, 'yan mata da yawa suna nan suna tunani, suna tada hankali akan irin surukan da Allah zai haɗa su. Maimakon tada hankalin nan da kuke kuna tunani, me yasa ba za ku dawo da hankalinku ku yi addu'a Allah ya ba ku surukai na gari ba, ko Allah ya ba ku 'yan uwan miji na gari ba? In har abin nan na tada miki hankali, idan mutum ya zo ya ce zai aure ki, first ki fara yin bincike. Yaya iyayen shi suke? Idan suna da wasu ma surukan, ya suke yi da ya suke mu'amala da su? In ya yi miki, fine, ka aure shi. In bai maka ba, sai kai addu'a, ka yi fatan Allah ya kawo maka wanda za ku iya zama lafiya. Amma ni na fi son wannan energy din ku yi focusing din shi on wanda za ku aura, addu'an da za ku ringa yi Allah ya kawo muku miji na gari. Sannan kuma ku koyi iya zaman aure, hakkin miji akan mata, hakkin mata akan miji, menene addini ya ce akan aure. Ku koyi abubuwa da yawa da ya kamata ku sani akan aure kafin ku shiga, maimakon ku ringa tada hankalinku akan abin da bai riga ya faru ba. Kada ku damu, insha Allah Allah zai ba ku.